Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za mu iya sanin sunan malamin?
Amma wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Eh, suna na dai Al'amin Gada nan Jabiru Funtuwa.
Malam Al'amin, muna da tambaya guda uku. Da tambaya ɗaya idan ka amsa ta za mu baka ₦500. Ka shirya?
Eh to Allah ya sa na sani, amma ba don kuɗi za a yi ba, 500 biyar ai na da kuɗi.
Ok, to masha Allah. Tambaya ta farko, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam matan shi nawa ne?
Eh, matan manzon Allah nawa ne? To ai musulmi ne ni, ka sani kuma ko bawan Allah. Yawwa, je tambaya ta.
To ai saboda mun san kai musulmi ne shi yasa muka yi ba tambaye.
Eh, je tambaya ta gaba, na ji tambaya, ai tambaya na kai matan manzon Allah nawa ne? A tambayoyinka gaba ɗaya an sa ɗaya zan baka.
Ok, to a cikin matan manzon Allah akwai wadda ta fi kowace daraja a cikin su, wace ce wannan mata?
Je tambaya na gaba.
Ok, ita ma baka da amsa ta. Shikenan, tambaya ta ƙarshe wadda daga ita shikenan an gama. A cikin matan manzon Allah akwai wadda ita ce sirikar Imamu Ali, kuma sannan mamar Isa, sannan kuma kakar Hassan da Husaini, mamar kuma Fatima Zahara, wace ce wannan mata?
Eh, wannan duk tambayoyin ai tarihi za a je, sira za a je a buɗe a wannan tambayoyin naka.
Ok, to kai musulmi ne?
Ni musulmi ne mana.
Kuma ya kai ba ka yi amsa wannan tambayoyin ba?
Eh, saboda ai ban zauna a Islamiyya ba.
Ok, baka Islamiyya ba? Ko kaɗan?
A na yi kaɗan mana tunda na sa mana sallah.
Ok, yanzu za ka yi karatun sallah lafiya lau?